Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Ƙarfe 9 daidai suka iso har inda nake suka zauna. Maryam ta ce, da alama kina cikin nishaɗi yau. Murmushi na ce, ke dai bari, dama saboda na san idan mun gama midterm test ɗin nan za mu samu break ne kafin exam, shi yasa na gaji da fitowar safen nan wallahi. Waro idanu suka yi, Linda ta ce, iye, ka ji yaran manya rainan falo, saman lutsa-lutsan kujeru, wai ni yaushe zaki kai mu gidan nan naku ne mu gaisa da kowa, tunda ke kin ki zuwa namu gidan? Ta ce, tab babu rana, iya zumunci na da ku nan. Maryam ta ce, saboda mu yaran talakawa ne, shi yasa ba za a gauraya da mu ba ko? To idan ba a so ki yi hulɗa da mu sai a maida ki makarantar kuɗi. Na ce ni yanzu a bar maganar nan mu koma ciki mu zauna, lokaci ya kusa. Ko da aka shigo za a fara yi mana jarabawa. Raba mu aka yi saboda an san mu a tare kuma babu laifi duk muna da ƙoƙari. Cikin ikon Allah kusan lokaci ɗaya muka gama. Aka ba mu damar fita saboda biyu za mu yi, ɗaya sai ƙarfe 12 za a shiga. Gwaji na biyu na yi ƙoƙarin riga su fitowa saboda kada su nace sai ya aji ya kai su gida. Domin har yanzu mafarkin da Maryam ta ce ta yi a kansa ya tsaya min a zuciyata. Dama na ce da shi 12:30 za mu fito, ina isa wurin gate yana nan yana jira na, na shige maka kama hanyar gida. Kallo na ya ce, yaya gwajin? Alhamdulillah da sauƙi sosai. Ya ce kin gama yanzu a gurguje na zo saboda su Safiya sun shirya za mu shiga kasuwa. Daga nan in kai su wurare mu yi sallama da mutane. Idan kina so ke ma za ki bi mu ko? Dama Anti Sadiya na korafin baki san gidanta ba. Ku tafi kawai, idan na je gida na san akwai ayyukan da ke jira na, zan bata muku lokaci ne idan kuka tsaya za ku jira ni. Shikenan, amma dan Allah bayan magariba ki yi ƙoƙarin fitowa mu haɗu mai ban kwana. Wasu hawaye ne suka ciko a idanuna, sai na yi saurin mai da su, na ce insha Allah zan fito. Haka muka iso gida ya sauke ni ya ja motar. Ina shiga gida abinci kawai na samu damar ci, aka bani umarnin haɗa kayan su kaf a cikin akwatunan su. Na Maryam na fara shiryawa, tana kwance a saman gado, hankalinta na kan wayar. Har na gama na ga wasu kala biyu a gefe na, na saka hannu zan ɗauka na ji ta ce wannan naki ne. Ban wani nuna mata na ji daɗi ba, na ce an gode. Sai da na rufe akwatin sannan na kwashi wanda ta bani zan fita da su, ta ce ina za ki je? Na ce gwaggo zan nunawa. Ta ce ai ta san da su. Dawowa na yi na zube su a cikin jakata, na nufi sashen iyayenta, su ma na haɗa musu kayan su tsaf. Na zuge jakunkunan su sannan na samu zama saboda yau ɗin ma sun sake fita. Tunda muka rabu da ya aji nake ta tunanin ƙaryar da zan sharara wa goggo in samu in fita wurinsa. Yanda za mu samu lokaci mai tsayi a tare kamar yadda ya ce. Na rasa abin da zan ce, gashi lokaci na tafiya, sannan babu halin in ce zan je mu yi sallama da su saboda sun shigo mana sallama da suka dawo daga kasuwa. Haka ne sallar magariba har isha'i cike da wasuwasi, har na idar na shirya tsaf, amma na sanya hijabi babba. Wani ƙarfin hali ne ya shige ni, na je duk suna falo. Gaishe su na yi sannan na dubi gwaggo na ce, gwaggo ta sallah ta ce in zo tana son gani na. Ko kallo na bata yi ba ta ce, Allah ya sa ba gulma ta za a je yi ba, a dawo lafiya. Kallon zargi da tuhuma Hajiya Hadiza ta bi ni da shi, ta ce wallahi ban yarda da yarinyar nan ba. Zuciyata tana bani akwai saurayin da take gani. Idan ba haka ba, duk yinin ranar nan ba ki da lokacin zuwa gidan sai da daddare. Hajiya Ladi ta ce, bari ta tafi zan saka abi min bayanta. Idan har ba gidan ta shiga ba za ta san sauran ai. Tashi na yi ina sakin tsaki a cikin zuciyata na ce za mu dai huta da mugun halin ku gobe idan kun tafi. Ina shiga gidan kamar jira yake na hango shi ta wurin sashin da muka shiga jiya. Ban tsaya wani abu ba, na yi saurin yi ta wurin. Na same shi yana gaba ina biye har ciki, ƙofar ya maida ya rufe muka zauna a saman kujera. Ya ce ya gajiya, na ɗauka ai ba za ki iya zuwa ba. Murmushi na ce ai ku ne da gajiya. Gashi kamar jiya kuka zo har za ku koma. Dama haka Ubangiji ke lamarinsa ai. Faɗa min idan na tafi sau nawa za ki yi kewata. Rufe ido na yi da tafukan hannuna. Hannunsa yasa yana ƙoƙarin buɗe min fuska amma na ƙi. A hankali ya ɗaga hijabi na ya ɗora kansa a ƙirji na. Ƙoƙarin janye jikina nake yi amma na kasa saboda ya riƙe ni sosai. Tun ina mutsu-mutsu har na saki jiki na rabu da shi. Sai da ya gaji dan kansa ya ɗaga ni, idanunsa sun yi jawur, ya dube ni murya can ƙasa kamar mara lafiya ya ce, "Please Ramu." Idanu na waro na ce, "Me fa?" Kallon kin gane ya yi min.
Kai na shiga girgizawa na ce, gaskiya ba zan iya ba, ni ba 'yar iska ba ce, tunda Ubangiji ya halicce ni ban taɓa aikata zina ba. Ya ce, to amma idan sha'awa ya taso miki ya kike yi? Ta ce, babu abin da nake yi sai istighfari da yawan ibada. Ya ce, ki bari zan koya miki hanya mafi sauƙi da za ki dinga samun nutsuwa, kin ji? Ba tare da kin yi zina ba, babu wanda ma zai san kina aikatawa kuma za ki samu biyan buƙata sosai. Kunya ce ta rufe ta, Allah ya sani tana da ƙarfin sha'awa sosai tun lokacin da Isuhu ya karɓi budurcinta ta gano hakan. Bayan rabuwarsu kusan kullum sai ta shiga matsala, amma tana daurewa ne kawai. Wani lokacin har kuka take yi idan abin ya dame ta. Maganarsa ce ya katse mata tunani, ya ce, tashin koya miki. Ta ce, ni dai gaskiya ba zan aikata zina ba. Dariya ya yi mata ya ce, ba ƙauya kawai, wallahi ba zina ba ne, ki tashi ki gani mana. Ba zan aikata komai ba tare da amincewarki ba, kin ji? Tafiyar tsutsa yake min a jikina, wanda jikina ya ɗauki rawa gaba ɗaya. Rukunkume shi nake yi sosai, ina jin wani abu na min yawo a jikina. Ai ban san lokacin da na yi masa wani mugun runguma ba, ina fidda numfashi sama-sama. Sannan daga ƙarshe jikina ya saki alamar na samu nutsuwa. Rungume shi na yi sosai, idanuna a rufe gamgam, ina sauke numfashi. Sumbatar goshina ya ce, Ramu, kin ga abin da nake gaya miki ko? Kai na gyaɗa masa har lokacin idanuna a rufe. A kunne ya raɗa min, to don Allah ne ma ki taimaka min kamar yadda na taimaka miki, kin ji? Zumbar na tashi daga jikinsa na ce, wallahi ba zan yi ba. Murmushi yayi, idanunsa jajawur alamar yana cikin tsananin buƙata. Ya ce, dawo ki zauna, wallahi ba zan miki abin da ba kya so ba. Idan har kin samu nutsuwa hankalina ya kwanta, sannan na koya miki ne saboda koda na tafi kar ki bawa kowa jikinki, ki rinka yin hakan kin ji har lokacin da za mu yi aure, ni ma abin da nake aikatawa kenan. Agogon wayarsa ya duba ya ce, kin san ƙarfe nawa yanzu? Girgiza kai na yi, ya ce, 10 ta yi, tashi na raka ki gida. Tsoro da fargaba ne suka cika min zuciya ta yanda zan shiga gida in yi wankan tsarki a daren nan ba a gano abin da na aikata ba. Yana saka mukulli ya buɗe ƙofar, muka ga mutum a tsaye cikin ɓacin rai sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, haka na furta a bayyane duk domin wani irin tsorata da razana da na yi. Ummi da ke tsaye rungume da hannayenta a ƙirji ta ce, taso in raka ki gida. Kaina a ƙasa saboda matuƙar kunya da na ji. Na taso a hankali ta riƙo hannuna muka fito harabar gidan. Tsit da alamar kowa ya kwanta. Har an rufe gate ɗinsu, mai gadi ta sa ya buɗe mana. Muna fitowa ta duben ta ce, kin san sau nawa gwaggwana aikowa kiranki kuwa? Kowa ya ce bai ganki ba, amma ni da ke na ga shigar ki sashen nan nace da su kina ban ɗaki ne. Ta aiko ya kai sau uku wai za su rufe gidan, a ƙarshe ma da masifa Hajiya ta ce su rufe ɗin ko cinye ki za a yi. Faɗa sosai Hajiya ta yi min, na ce aikin koma gida tuntuni kila ba su duba ɗakin ki ba ne. Yanzu I'm not sure idan ba su rufe gidan ba, mu tafi in gani idan sun rufe mu dawo nan da asuba sai ki koma. Amma zan baki shawara, na san ya aje ɗan uwana ne, na san halinsa fiye da tunaninki. Duk da ba wuri ɗaya muke zaune ba, sai dai baka shaidar ɗa namiji, ko da mahaifinka ne. Ban san me ke tsakaninku ba, ko ma menene ina fatan alkhairi ne. Zan yi magana domin kare kaina. Ta ɗora ɗan yatsarta a bakina ta ce, ba na son jin ko ma menene a tsakaninku da dalilin keɓewarku, amma ina so ki sani idan mace da namiji suka keɓe namijinsu shaiɗan ne. Ba na fatan shaiɗan ya rinjaye ku. Daidai ƙofar gate ɗinmu muka tsaya domin gari ya yi tsit baka jin motsin komi sai na abin hawa jefi-jefi. Hannu ta saka ta tola karamar ƙofar ta je ta gam a rufe. Ajiyar zuciya ta sauke ta duben ta ce, ban baki shawarar bugawa ba domin na san halin gwaggo. Sarai sharrin da za ta yi miki sai kin gwammace a ce waje kika kwana, mu je kawai. Hawaye masu zafi ne ke kwaranya daga idanuna domin na san ban kyauta ba, na yi ƙarya sannan na saɓa wa Ubangijina. Hannuna ta riƙo muka dawo ciki, ya aji na tsaye a ƙofar falo ya dube mu ya ce, sun rufe ko? Don Allah ki yi haƙuri Ramatu, laifina ne. Ko inda yake ban kalla ba saboda matsanancin haushinsa da nake ji a zuciyata. A hankali Ummi ta tura ƙofar a sannu a sannu har wani ɗaki da babu kowa, saboda nata ɗakin tare da su Safiya suke kwana. Ki kwanta a nan, da kin ji ana sallar asuba ki fice, na san an buɗe ƙofa saboda masu fita masallaci, can ma sun buɗe. Sannan duk yanda za a yi da ke ki ce a gidan kika kwana. Hannayen Ummi na riko na ce, ba zan taɓa mance kyautatawar ki gare ni ba, yanda kika rufa min asiri ke ma Allah ya rufa miki asiri duniya da lahira. Murmushi ta yi ta ce, yi wa kai ne, akwai ruwa a ban ɗakin idan kina buƙata. Duk da an jima ba a yi amfani da ɗakin ba, na san babu laifi a gyare yake. Idanu na bita da shi har ta ɓacewa ganina, kenan ta san abin da muka aikata, subhanallah. Hannuna na ji an riƙo, ya aji ne. Wani dogon tsaki na ja na mai da ƙofar zan rufe, a hanzarce ya kutso kai ciki ya rungume ni sosai yana lasar wuyata. Cikin wata irin murya mai ratsa zuciya ya ce, Ramu, Ki yi min magana don Allah, ba na so in bar garin nan kina fushi da ni, ba zan yafe wa kaina ba. A hankali na furta, na yafe maka, don Allah ka sake ni, zan tsaftace jikina in kwanta. Saurin haɗe bakinsa da nawa yayi. Ya shiga sumbata kamar wani tsohon maye. Ban sanya aka ya ajiye galaba a kaina ba, sai gashi yana kasancewa da ni hankali kwance, ina ji ina gani na kasa hana shi. Sai da ya samu cikakken nutsuwa ya koma gefe. Idanunsa a rufe gamgam saboda akwai wadataccen haske a ɗakin ina ganinsa. Kuka na fashe da shi a sanyaye ina sauke ajiyar zuciya. Na ce, ya aji, me yasa ka bari shaiɗan yayi galaba a kanka ka aikata zina da ni? Me yasa ka ci min mutunci har haka? Ban taɓa aikata wani abu makamancin wannan ba sai yau, amma ka ci amanar maraici na, ka cuci rayuwata. Tashi zaune yayi yana bi na da kallon mamaki. Wait, kika ce na ci amanar ki? Na sa kin aikata haramun. Na rantse ke ba cikakkiyar budurwa bace. Kin taɓa yin zina ba sau ɗaya ba kuma ba sau biyu ba. Saboda na gane hakan, ni zan yi takaicin halin da na riske ki. Saboda ina miki kallon nutsatsiya kamila mai ilimi, ashe abin ba haka yake ba. Tur da halinki, na yi da na sanin afkawa cikin soyayya da ke, kuma ki sani zuciyata ba zai iya aminta da ke ba, ko da mun ci gaba da soyayya, hankalina ba zai kwanta ba, zarginki zai yi ta kai komo a zuciyata. Cikin ɗaga murya na ce, ni ba 'yar iska ba ce wallahi, domin ban taɓa aikata abin da kake zargi ba. Katse ni yayi ce, baki aikata ba, ya aka yi kika rasa budurcinki? Saboda na taɓa aure, ni bazawara ce. Bai san lokacin da ya miƙe tsaye ba kamar zai faɗi saboda kaɗuwa da shiga cikin tashin hankali. Ƙarya ne, ba zai taɓa yiwuwa a ce yarinya ƙarama kamar ki ta taɓa aure ba. Kin faɗi haka ne kawai saboda ki kare kanki, kuma ki sani kin ƙara wa kanki laifi a wurina, kin dasa zargi da shakku a zuciyata. Kin saka soyayyar da nake yi miki ya koma zallar ƙiyayya Ramatu, wallahi na tsane ki. Kaf abin da ya faru a kunnen Ummi saboda ta ga shigar ya aji ɗakin, hakan ya sa hankalinta bai kwanta ba. A karo na biyu ta sake yin laɓe a jikin ƙofar har suka aikata abin da za su aikata tana jin su. Jin ya buɗe ƙofar ne yasa ta koma gefe, sai da ya wuce da ta ji ina kuka sosai ta shigo ta riƙe ni, ta ce kukan me kike yi bayan ke kika kawo kanki, sannan da amincewarki yayi komai. Faɗawa jikin Ummi ne nace wallahi sharrin zuciya ne, ban da niyyar yi. Ki yarda da ni ba hali na ba ne, ni bazawara ce wallahi. Waro idanu waje ta yi, ta ce tsakaninki da Allah kin taɓa yin aure? Babu abin da na ɓoye wa Ummi akan aure na da Isuhu. Ta tausaya min ainan sai da ta yi kuka, ta ce yanzu sai ki shiga ki gyara jikinki. Na yi miki alƙawarin babu wanda zai ji wannan maganar, da gani sai ke da shi da muka sani, zan riƙe sirrinki. Ina addu'ar Allah ya sa abin da ya faɗa ba har cikin zuciyarsa ba ne, Allah ya sa ya tausaya miki ya fahimce ki. Ajiyar zuciya na sauke na ce Ummi ban taɓa jin san wani namiji ba sai ya aji. Ko da Iso ya aure ni biyayyar iyaye ne kawai, har muka rabu ba na son sa, ina girmama shi ne kawai saboda kyautatawarsa a kaina. Ina matuƙar son ya aji, zan shiga mawuyacin hali idan na rasa shi. Hawaye ta goge tace shiga ki yi wanka dai yanzu. Jiki a sanye na tashi na yi wanka da ruwa masu sanyi sosai saboda dare yayi babu wani ruwan sai wannan. Wani riga ta bani na sauya sannan ta ce don Allah koda ya dawo ya buga kada ki buɗe masa sai kin ji kiran sallah ki wuce abinki. Bana son wani abu ya faru wanda zai zubar da mutuncinki a idanun ahalin gidan nan. Godiya na yi mata sosai sannan ta fice. Na rufe ƙofar ina ta juye-juye na kasa bacci saboda damuwar da nake ciki. Kiran sallar fari a kunne na tashi zaune na yi na fito a hankali. Na yi ta ƙoƙarin buɗe ƙofar ban iya ba. Komawa na yi har lokacin da aka tada sallah. Na ji alamar an buɗe, na san shi ne zai fita masallaci saboda shi kaɗai ne ɗa namijin da ke kwana a sashen Hajiya ta sallah. A hanzarce na fito jin zai rufe ƙofar, na riƙe handle ɗin, kallo ɗaya ya min ya ɗauke kai ya saki ƙofar ya wuce. Sai da na tabbatar ya fice daga gidan sannan na fita cikin nasara, na samu gate ɗinmu a buɗe na shige. Maryam na saman sallaya na shige ɗakin mu, na faɗa ban ɗaki na ɗauro alwala na kabbara sallah. Har muka idar ko kallo ban ishe ta ba, ta nemi wuri ta kwanta da alama ba tafiyar safe za su yi ba. Sai da na kammala azkar sannan na fito na kama ayyukan da na san ina yi har gari yayi haske su Mama Kulu sun iso muka gaisa suka ci gaba da aikin su. Lokacin da Hajiya Hadiza suka sako sashen Goggo da mamaki suke bi na da kallo, na zube a wurin na gaishe su.
Sai babu wacce ta amsa. Goggo ta kwalo min kira, jiki na rawa na nufi falanta. Kallon banza ta bini da shi, ta ce, "Jaka karya, gidan uban wa kika je kika kwana jiya?" Na ce, "A gidan nan na kwana." Buge min baki Hajiya Ladi ta yi, ta ce, "Maƙaryaciya kawai, ƙarfe 10 na dare muka rufe gidan nan kuma har lokacin ba nan. Idanuna biyu har 12n dare ko katanga ban ga kin hauro ba, wallahi da safen nan kika dawo." Ƙarfin hali ne nace, "A tambayi Maryam idan ba a gidan nan na kwana ba." Abin da yasa nace haka, na ga Maryam ba mai hayaniya bace, kuma da alama ba ta shiga sabgar da bai dame ta ba. Mama Kula aka aika ta kira ta, sai ga ta kuwa. Hajiya Hadiza ta dube ta, "Da gaske a gidan nan yarinyar nan ta kwana?" Bata kalle ni ba, kawai ta ba da amsa da eh. Barin falon ta yi ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Wani irin wawan ajiyar zuciya na sauke a bayyane. Gwaggo ta ce, "Tashi ki bar nan yar iska kawai. Allah ya taimake ki, wallahi da yau sai na zuba miki ruwan barkono a gabanki." Da sauri na koma ɗakin mu na zube a bisa gwiwoyi na nace, "Nagode Anti Maryam, Allah ya saka miki da alkhairi." Bata kalle ni ba kuma bata ce komai ba, har na gaji da tsugunno na tashi, sai ta ce, "Zo nan." Komawa na yi na zauna, kallo na ta yi sosai ta ce, "Kin ganni nan? Ki tambayi duk wanda ya san ni shekaru 6 baya zai baki labarin ba haka nake ba, amma cin amana da yaudara na namiji shine ya maida ni haka. Na zamo so depressed to the extent da nake isolating kaina kowane lokaci, ba dan ina so ba sai dan hakan shine mafi alkhairi a gare ni. Namiji ne ya wulaƙanta rayuwata ta inda ba kya tunani. Na kai matakin da bana iya bacci, bana iya cin abinci, bana gane komai, bana son ganin kowa har mahaifina saboda shi ma namiji ne. Haka na koma kamar mahaukaciya, shine sanadin fita da ni waje don na samu lafiya, na ci gaba da karatuna a can har na gama na dawo gida. Namijin da na aminta da shi na bashi soyayya ta tun ban san ciwon kaina ba, ina je SS1 yana SS1, haka muke soyayya a Federal School, kowa ya san irin soyayyar da muke yi wa juna, da yake makarantar kuɗi ne ba a takura mana. An kai fagen da sunansa ake kira na, ana kiran shi da sunana, ashe mugun nufi ne ke ɗauke da shi a zuciyarsa. Ran da suka gama jarrabawar kammala makaranta, aka musu Sanford ya faɗa min yana so mu haɗu da daddare inda muke hira babu wanda ya sani. Ko da na je misalin 11 na dare, su shida ne suka yi min fyaɗe a wurin nan. Dama ya yi ta nuna yana son ya yi wani abu da ni, ina nuna ɓacin raina, ashe ya san abin da ya shirya min. Ashe sun shirya da abokanansa su lalata min rayuwa. Shine na farko da ya fara karɓar budurci na ta gaba da baya. Sai abokanansa da ya gayyato su su biyar aka yi min kaca-kaca, nan suka bar ni a suma cikin jini. Washe gari bana cikin hayyaci na, ba a gane su ba ne har suka bar makaranta. Ina jinya wata da watanni, daga baya aka fitar da ni ƙasar waje neman lafiyata. Saboda na samu persistent depressed disorder. An yi bincike a banza domin ba a gane ba. Lokacin babana rufin asiri kawai yake da shi, gashi ne ɗaya ce ya haifa, sun shiga halin damuwa sosai. Sai da na samu lafiya sannan na faɗi wanda ya min hakan, domin akwai duhu ban gane sauran ba. Haka dai shari'a a lalace aka yi watsi da shi saboda babansa sanata ne a kudu. Wani dalili yasa na tsani namiji, bana soyayya, banda aboki ko ƙawa sai momi na da wayar hannun nan nawa. A jiya ɗan uwana ne, akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakaninmu, shine ina ga namijin da na san ina sakarwa fuska ba dan ina da tabbacin zan samu kariya a ƙarƙashinsa ba, sai dan dole tunda ɗan uwana ne na jini. Ramatu, ina fatan wannan labari ya zamo darasi a rayuwarki. Naga ke yarinya ce kanki yana rawa sosai akan aje. Ina hango zazzafar ƙauna da kishin saƙwayar idanuwanki. Har yau har gobe ina jin raɗaɗin abin da ya faru da ni. Shine dalilin da yasa bana iya bacci da daddare, sai bayan sallar asuba nake samun bacci. Saboda idan na kwanta a cikin duhu gani nake kamar ga su nan za su maimaita abin da suka yi min. Shi yasa idan na shiga wanka nake jimawa, saboda har gobe gani nake jikina yana tattare da najasa ne. Dan Allah ki bi a hankali, ba zan so wani nawa ya sake shiga makamancin abin da na fito a baya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade